Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Abati, ya kamata ka gaya mana abin da yake faruwa. Abin da ka sani akan wannan abin da ya faru ya dace ka gaya mana. Ka duba kwanakin da ka yi a gurin nan. Yau ina tunanin ka tafi wajen kwana 6 kenan. So, ya dace ka gaya mana abin da ka sani akan kisan yarinyar nan. Domin an ba mu dama mu bincike ta, mu bincike ka ko ta wani hali. So by now, ina so ka gaya mun duk abin da yake faru. Domin idan na bada go ahead din a bincike ka, za ka fuskanci mummunar binciken da baka taɓa tunani.
Yallaɓai, sai dai fa ni ma an kashe ni na fi kashe. A kan me zan kashe Salama? Ina fa ƙaunarta. Tana ƙaunata. Yallaɓai, ko mahaukaci ya san wanda yake kyautata masa, balle ni da hankali. Yallaɓai, bayan iyayen Salma, ba na jin akwai wanda ya kai ni baƙin cikin mutuwarsa. Ba ni na kashe Salma. Ba ni na kashe ta ba.
Ba kai ka kashe Salma ba. To wa ka tura da hannunka?
A'a, Abba.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ba gajiya.
Abba, me yasa idan ka zo sai ka dinga raɓa-raɓa kana tsayawa a waje? Nan fa kaman gidanka ne fa, Abba.
Haka ne. To amma bai kamata a ce idan na zo wannan gidan in dinga shiga kai tsaye kamar gidana ba. Ya kamata ke ma na ringa baki lokacinki. Ai ko gidana ne, an umarce ni da sai na yi sallama sannan na shiga. Sadaka, amma mafi alkhairi shine in kai sallama a guri A amsa a baka izini sannan ka shiga, amma bai dace na zo na ringa kutsa kai haka kawai ina shiga miki gida ba.
Abba kenan. Haka ne. Amma to ba abin da zan ce. Shi yasa nake son ka Abba. Saboda ka san darajar mace kuma ka san kimar mace.
To, kulawa da mutunta ni da kike yi ya zama dole ne ma na mutunta ki na kula ki saboda ƙaunar da kike mun ba abin da zan ce sai dai godiya.
To shi kenan, yanzu dai ka ga mu shiga daga ciki.
To shi kenan. Yanzu sai in shiga tunda an bani izini ko?
Ni kuwa in tambaye ka mana.
Allah ya sa na sani.
Yanzu irin da a ce na ce zan aure ka, za ka yarda?
Wow. Kin sa na yi wata dariya da ban shirya ba. Ai zan fi kowa farin ciki idan na ji wannan kalma. Domin abin da na daɗe ina tunani da mafarkinsa ne. Gaskiya ni ne ma nake tunani ya kamata in faɗi haka, amma nake ɗan shakku da ɗan tunani kamar lokaci bai ba. Gaskiya zan yi farin ciki idan na ji ta.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa. Kai. Wow.
Kamar na ji ana sallama ko?
Amu alaikum. Bari in ga wane ne, na ji kamar muryar namiji.
Bari in je in gani.
Ah, ya kamata na je na gani. Ko? Na ji kamar muryar namiji. Ko? To ya sunana?
Kai ba namiji ba ne a wurinta.
To ya sunana? Za ka ce min ba namiji ba ne a gurinta?
Sunanka mijin Hajiya, ko kuma in ce yaronta. Domin kaga tana da ɗumbin kuɗi, sannan zaman kanta take yi. Zarar da ka aure ta ka toshe mata duk waɗansu hanyoyinta na neman kuɗi, ko za ka bar ta ta ci gaba?
Kana nufin ka ce min idan na aure ta zan zame mata kamar mai farar ƙafa ne?
No, ba haka ba ne. Kashi 90 na samun kuɗin da take yi, samarinta ne suke bata kuɗin. Kaga kana aurenta kuma babu su. Ko za ka bar ta ta ci gaba da mu'amala da su?
Haba, haba. Tana matattawa? Ai da mun yi aure duk wata mu'amala da su ta ƙare.
To ɗan uwana, ba magana aure ne a gabanka ba. A yanzu ne maganar neman aiki ne a gabanka. Shi za ka tashi ka dage tuƙuru ka nemo shi.
Abba.
Gaskiya ban yarda ba. Ni na ganin abin da za a yi, in haƙura da karatun nan tunda dai na riga na samu digirin nan, dama rashin aiki ya sa na koma na ci gaba da karatun nan. Gwara yanzu in haƙura da karatun gabaki ɗaya na je na fara kasuwanci na ga abin da Allah zai min a cikinsa. Salama.
Haka ne Abba. Abba ba matsala. Ni zan ɗauki jari na baka. Sai ka je ka juya ka fara yin sana'a. Hakan ya yi?
Gaskiya ba zan karɓi kuɗin ki ba. Ba wai ba na son karɓi kuɗin ba ne, a'a. Ina so ne na je na gwada na ga ko zan iya riƙe kaina ba tare na dogara da wani ba.
Abba, yanzu kana nufin kenan ba ka son abin hannuna? Haka kake nufi? Ni a yanda na ɗauka, duk wani abu nawa ya zama naka. Amma sai yau gashi ka nuna min cewa ba haka ba ne ba.
Kar ki canja wa
Abba, kar ka ƙara faɗan wani magana.
Salama,
Kawai ka bari. Ni na yadda zan baka jari, ka je ka juya shi kawai.
Salama, Salama, kar ki juya magana ta wata ma'ana daban. Ba wai ba na son abin hannunki ba ne, ba ko kuma ba na so ki taimaka min ba ne, a'a.
Ina ƙaunar ki fiye da tunanina. Ina ƙaunar ki. Salma, kar ki juya magana ta wata ma'ana daban. Ba wai kuma ba na son karɓa abin hannunki ba ne, a'a. Ina ƙaunar ki fiye da tunaninki. Amma a rayuwa, idan ɗa namiji ya tashi ya ce yana so ya tsaya da ƙafarsa, kuma yana so ya gwada ya ga yadda zai iya riƙe kansa ba tare da taimakon kowa ba, ƙyale shi ake. Mace ce ba za a bata ta yi haka ba. Ina fata kin fahimci.
Abba, dan Allah dan Annabi Abba ka bar wannan magana. Ni na riga na yanke hukunci. Kuma ina fatan ba za ka tsallake wa hukunci na ba. Kawai ka bari zan baka jari.
Salama.
Abba, kar ka ƙara yin magana. Ka ga yanzu, kai min text ɗin account number ka. Zan tura maka kuɗi. Ka ji? Gashi, saka ma. Ba sai ka yi text ba. Saka a wannan. Good. Kafin ka je gida za ka ga alert. Ka ji? To, ka sake fuskanka mana. Ka sake fuskanka. Ah. Ko kai fa.
Amma dai ka ji yadda muka da ita.
Amma ni ba haka na so ba. Na so ka je mata a jajirtaccen ka, a wanda zai iya riƙe matsayinsa da kansa.
Na iya bakin ƙoƙarina na ganin na nuna mata haka. Na nuna mata cewa ni ma zan iya tsaya da ƙafafuwana. Amma sai ta dage, ta matsa akan lallai sai ta bani.
To ya zama dole ka zama jajirtacce, dan kai ba jahili ba ne. Da iliminka, da lafiyarka. Haka ya zama dole ka tashi ka nema.
Insha Allahu. Yanzu wani business kake ganin ya kamata na yi a shawara?
Nawa ta turo maka?
500,000 ta turo min.
To gaskiya business ɗin da ya kamata yanzu wanda ike turawa a kasuwa, mayafai.
Mayafan mata?
Eh. Ya kamata ka je ka samu Alhaji Jinjiri. Ku yi magana da shi, ka fara wannan business ɗin.
Eh to kai ma ka kawo shawara. Amma ina ganin dole dai sai dai kai ka kai ni gurinsa tunda ni kaga ban san shi ba, bai san ni ba.
Ai kai ka ji matsalar ka. Me yasa baka son shiga mutane ne? Idan ka je ka same shi ka gaya mar ai da business ka zo. Ba wani abu ba ne.
Eh, amma dai at least ya kamata in samu garanti. Ka san ita rayuwa yanzu mugun mutum ma ba gane shi ake ba. Sadaka za ka ga yanzu da dama ba su cika yarda da mutum farar ɗaya kamar yadda ake a baya ba. Kai dai ka yarda ka amince tare ka gabatar da ni a gurinsa.
Ba matsala, zan raka ka. Amma ka sani Alhaji Jinjiri ba haka yake ba.
To ni dai na riga na gama maganar da zan yi. Amma saboda girman Allah me yasa kika zaɓi rabuwa da ni?
Abba, hakan shi na ga ya fi alkhairi.
Ban gane me kike nufi ba. Dama ba kya so na kika yadda kika amince na faɗa soyayya da ke haka.
Abba, ina son ka. Ba wai kuma a sona ne zan rabu da kai ba. Abba, ina cikin wani mawuyacin hali. Na je na jefa kaina cikin wani abun da ni kaina ba zan iya cire kaina ba. Sai Allah.
Salama, ina son ki. Kowace irin fitina ce kike ciki, ko menene ni na amince zan ɗauka. For your own sake, zan iya tara ko menene.
Abba, ba na so fitinan ta shafe ka. Shi yasa na zaɓi rabuwa da kai. Ba wai na rabu ne da kai saboda ba na son ka ba. Ina son ka.
Amma wai Salma, menene wannan abin? Ki faɗa min mana.
Abba, ba zai yiwu na gaya maka ba.
Akan me ba za ki iya gaya min ba, Salma? Damuwar ki fa damuwa ta ce.
Ni shawarar da zan baka, kar ka matsanta. Tunda ta faɗa haka, ka rabu da ita kawai. Dole ne?
Me yasa kai ma kake da tsauri ne idan an zo kan maganar Salma? Na lura cewa kwata-kwata kai ma baka daga cikin mutanen da suke goyon bayan aurena da Salma. Me yasa?
Ni ba goyon bayan ku ne ba na yi ba tsakanin aurenka da kai da Salma. A'a. Tana da waɗansu ɓoyayyun al'amura ne waɗanda ko kai kanka baka sani ba. Tana da wasu abubuwa guda uku. Na farko, Salma zaman kanta take. Na biyu, tana mu'amala da manyan mutane. Na uku kuma ta fito ta ce ka fita daga cikin huɗarta, ba sai ka rabu da ita ba. Ga su nan a gari. Ka je ka nema mana.
A naka tunanin kenan. Amma akwai dalilin da yasa nake tare da ita ko kuma zan kasance tare da ita. A rayuwa duk ɗan halak shi ya san halacci. Saboda duk wanda ya maka halacci a rayuwa ya kamata ka rama masa da halacci. Kar ka manta, idan mutum kana tare da shi ya shiga matsala, ba gudunsa kake ba, taimakonsa kake yi, ko kuma ka nemi hanyar da za a warware wannan matsala. Yarinyar nan ta ce rabu da ita saboda wataƙila ta ce akwai wata matsala. Idan na tafi na barta tana cikin wannan matsalar, me nake nuna kaina kenan ko me nake nuna duniya? Saboda ya zama wajibi na tsaya na duba na gani wace matsala ce. Idan wadda zan iya taimakon ta ne a warware ta, in taimaka mata. Zai iya yiwuwa na rabu da ita wannan matsala ya zamanto abin da zai iya cutar da ita ne a rayuwa. Haba Mubarak. Haba Mubarak. Haba Mubarak.
Abbati kenan. To ka sani, tunda ta furta ta ce ka rabu da ita, ka rabu da ita dan ta san za ta iya kanta maganin wannan matsalar. Shi yasa ta cire ka daga ciki ta ce ka fitar da ita.
Wani lokaci idan mutum yana ƙaunarka, yana ganin idan kana tare da shi wataƙila zai ka iya zama disturb. So zai iya cewa ka rabu da shi ba dan yana so. Ko kuma so take ta gwada ta ga irin son da nake mata ya ne. Da ina son ta tsakani da Allah ko sosai ko waya. Shikenan ta ce za ta ɗauki ɗan wasu abu ta ban ta ce rabu sai rabu da ita, ashe kuɗin ta nake so.
To shikenan. A ajiye wannan, waccan kuma matsalar fa ta yi zaman kanta. Tana mu'amala da manyan mutane, ya za ka yi da ita?
A musulunci ya ba da umarni a je a ɗauko karo ta istibra a aure ta ko ba a bayar ba?
Ya bayar. In kai haka ka yi jihadi.
To sai kai shiru, baka da wata hujja.
Shikenan.
Yawwa, yawwa.
Ko fararan.
Kuma dai fam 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 za ka ce oho.
To ya kasuwar?
Yanzu ka tuna da kasuwa? Ta kana nan kana kushe Salma?
Ah, haba dai. Kai ma ai ka sani Alhaji Abba, ai ka sani kai nake so. Ah, haba. Wa. Haba, tun yaushe? Tun yaushe na sallama shi? Ai ni bana tare da shi. Bana tare da Abba. Kai ka sani kai kaɗai nake so kuma kai zan aura. Kai kaɗai ne kuma a cikin zuciyata.
Wai tun yaushe na sallama Abba, tun yaushe? Kana ta nanata maganar nan na gaya maka. Ni kai nake so kuma kai zan aura. Allah ya bar min kai. To shikenan, ba matsala. Eh. Zan kira ka. Abba. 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 Ba inda za ka je. Abba, ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Salama, dole ki rabu da ni. Ki je ki auri wanda kike so, wanda zai sa ki farin ciki, wanda zai miki abin da kike so, ki ji daɗin rayuwarki.
Abba, kai nake so, kuma kai da kai zan yi rayuwa. Saboda haka ba inda za ka je.
Salma, na daɗe ina jin wannan maganar, amma yau wayan nan da kike ta tabbatar min da haka. Ashe da Alhaji Abba kike soyayya, mahaifin abokina? Salma, na daɗe ina jin wannan jita-jitar, amma yau wayan nan taki ta tabbatar min da abin da ake faɗa gaskiya ne. Ki rasa wanda za ki soyayya da shi sai Alhaji Abba, mahaifin abokina, wanda nake kallonsa kamar uba a gurina. Salma, ki je ki auri Alhaji Abba, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ba zan ja da shi ba.
Abbati, ni kai nake so, kuma da kai zan yi rayuwa. Na gaya maka. Eh, tabbas ina soyayya da Alhaji Abba, amma ba son aure nake masa ba. Kai nake so, kuma kai zan aura, kuma da kai zan yi rayuwa.
Ki daina faɗar wannan maganar!
Kar ka yi min haka, Abbati. Ya za ka saka mahaifina a cikin sabgar ku? Au, dan ka ga ina ƙaunar ka? Shi ne za ka ɗauko mahaifina ka saka min shi a sabgar ku?
Ban faɗi wannan abun ko na yi shi ne don ci mutuncin ka ba. Inda ba a yi ba, ba zan gaya maka ba, ba sharri nake ba. Na faɗa maka wannan maganar ne domin ka san halin da nake ciki kuma ka bani shawara.
Wace shawara zan baka? Da Allah tsaya, Abbati. Daga yau, kar ka ƙara shiga sabgata. Ni ma ba zan ƙara shiga taka ba. Ka tsaya.
Mamma Mubarak, wannan abun ba zai kashe da gaskiya guda. Ba sharri nake ba.
A baya na so ka, na taimaka ma, na ɗauke ka na kai ka wajen aminin mahaifina a kasuwa. Kuna sabga kana samu, ka fara canja riga, yanzu mahaifin na za ka yi wa sharri. To da Allah ka je kai sabga ka daga yau kar ka ƙara kula ni. Kar ka ƙara zuwa inda nake.
Au, dama kai ne dan kai mun gori?
Ko dai.
Kai ne dan kai mun gori? Shikenan, saboda ita ba iyaye ne suka haife ta ba, kullum kana mata magana kana zaginta kana cewa tana zaman kanta. Kai fa da bakinka ka gaya mun manyan mutane ne suke neman ta. To a cikin manyan mutanen ga babban mutum guda ɗaya na an gaya ma shine za ka yi fushi? Allah ba dan ban ma ƙofar gidan na kusan ka biyo ni da sharri. Tunda sharri kake nema na da shi. An faɗa yana neman nata. Assalamu alaikum. Salama. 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 Salama.
Salma! Salma!
Allah ya sa abin duk da ka gaya mun a wannan maganar naka gaskiya ne.
Akan me zan maka ƙarya?
To, za ka iya yi akan biyan buƙatar ka mana, don kar mu gane waye ka, me manufarka akan yarinya. Yanzu alhajin da ka gaya mu, a ina gidansa yake?
Gidansa yana bayan gidanta. Duk unguwar ba wanda bai san su shi ba. Sananne domin gidansa kusan shine babban gida a layi. Sunansa Alhaji Abba.
Okay. Ta ya zan in gane, za ka iya kwatanta min irin ko fentin gidan ko abubuwan da suke a gidan?
Yallaɓai, duk wanda ya je ya tambayi ina gidan Alhaji Abba yake, za a nuna masa. Zan iya ce maka ga kalar fentin gidan a lokacin da aka yi wannan abu. Ya zama to ku je ku tarar a matsayinsa na mai kuɗi ya canza kalar fentin gidansa. Kaga na zama maƙaryaci.
Alhaji Abba.
Na'am.
Sunanka Alhaji Abba.
Ni ne. Ni. Ni.
Alhaji Abba, ya haƙuri.
Mun gode wa Allah.
Allah ya ji ƙanta. Allah ya gafarta mata.
Amin. Ah.
Alhaji Abba.
Na'am.
Ya kuke da wannan baiwar Allah da ta rasu?
Wannan yarinya?
Na'am.
Ranka ya daɗe. Ni magana aure ce tsakanina da ita. Magana aure ke tsakanina da ita. Yawwa.
Aƙalla kun kai shekara nawa da ita?
Zai kai shekara, an dai shiga ta biyu yanzu. An shiga ta biyu. Ƙwarai.
Yanzu kun shiga ta biyu.
Ah, mun shiga. Mun shiga.
Yanzu Alhaji, duk wannan tsawon shekarun da kuka yi kuna tare, baka kashe ta tun da farko ba sai yanzu ka kashe ta. Sai da kuka doshi shekara 2 ka kashe ta.
Tsaya da Allah kai. Me kake cewa? Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billahi. Tir da wannan magana taka. Amma kai baka iya magana ba. To da can ma da ina dan ƙarami ma ina saurayi na ma ina tare da wauta. Ban yi kisan kai ba sai kai ni zakaran gidana ma ba zan iya yankawa ba. Wallahi zakaran gidana ma ba na iya yankawa. Zakara ne gidana ma ba zan iya yankawa ba saboda tausayi. Ni ba na iya yanka dabba ba, ba na iya hawa sai dai ba na aika ba. Ka ce ni da kashe ta. Ni ba ni da kashe ta ba. Ni ba ni la ilaha illallah.
Baka taɓa yanka zakara ba ma a gidanka ko kaza, shine ka gwada a kanta ko? Ka gwada a kan
Wannan magana ta ka ta na. Ba na son wannan magana, ba na so, ba na so. Ubangiji Allah zai nuna wanda ya kashe ta. Wallahi tallahi dai ba ni ba. Ba ni ba.
Binciken da muke ta yi kenan da kuma addu'a da muke yi kenan.
To ka ci gaba da aikin ka.
Insha Allah.
Amma ni ba ni ba ne ba, kai ka riga ya wannan magana. Wallahi kai riga ya wannan magana, ka kira ga maka ba. Ai ba zan je, ba zan yarda da kai ba ai.
Alhaji, Allah ya ƙara ma imani. Allah ya ƙara ma daraja. Alhaji.
Muna dai tafa dai, muna tafa, za a buɗe ma shagon, amma ai sai mun ga tukun hannunka ya fa kana fa ƙirga kuɗi hannunka na makyarkyata, to yaushe za
To Alhaji, a hannuna ba na makarkata ba. To Alhaji, ai tunda na zo na same ka, na ga kana shiga da kuɗi kana fita da su. Alhaji, hannuna na daina jin wannan tsoron kuɗi. Ai daga na ga kuɗi sai in firgita. Ba ga kwanaki hake mis ake kai ni. In na ga kuɗi an shigo da kuɗi ko in fara rawa, jikina na rawa. Ranka daɗe.
To ai Kuma shine zaka ce a buɗe maka shago?
To a ranka daɗe, idan ka haka ai ceto ni kai ai daga cikin ƙangin da nake ciki, daga cikin halin da nake ciki.
Alhaji, ina da kai ina jin tsoron kuɗi, me amfanin zamana da kai? Me amfanin zamana da kai ina kuɗi suna firgita ni? Ya kamata kuɗi su firgita ni, Alhaji? Ranka daɗe, ni fa in zauna kuɗi su riƙa firgita ni ban ga amfani na ma a rayuwa. Ka siyo tireloli ko ka siyo tifa, idan ka siyo tifa ka danƙa musu a hannu na riƙa kawo mun balance. Ni kasuwar ma na haƙura da ita. In dai za ka yi mu haka shikenan, ni ka gama da ni a rayuwa. Alhaji. Alhaji. Alhaji, menene Alhaji?
Waccan yarinya.
Eh.
Yannan ungo ce?
Baka nan ungo ce mana.
Ka san ta?
A na san ta mana, Alhaji. Na san ta.
Ka san gidansu?
Alhaji, na san su, na san a can baya take fa. Me faru?
A da Allah. Ka ji ko ta irin tafiya da take.
Alhaji, ai wannan Alhaji, wannan ga su nan da a bayan
Ka ji da Allah. Budurwa ce ko?
Budurwa ce.
Na gode. To abin da nake so da kai.
Eh, me kake so?
Ka nemo man gidansu waccan yarinya. In ka nemo man gidansu, to ni ka gama man komai.
Eh.
Ya su ka san sunanta?
Akwai matsala.
Ta me?
Akwai wani wallahi wani abbati ne yake santa.
Wai me?
Wani abbati ne yake santa. Yaron yayi karatu, yayi karatu.
Ya kai to Allah.
Eh.
Wai me kace?
Abbati.
Shine me?
Yake santa kuma sun shaku.
Yo ai ni da kace da ni akwai matsala. Ca nake taɓin hankali zaka ce mata take da shi.
A'a. Ina abbati?
Yo ni da ruwana da wani abati.
Alai tana son shi fa.
Kai tsaya da Allah. Ba ma wannan kayan ba, na fasa baka wannan.
To.
Wanda ban taɓa sawa zan baka kala kuma biyu.
To. Bari in dawo ƙasa Alhaji. Na ga magana za a yi.
Dawo.
Eh.
Kai.
Na'am Alhaji.
Kowane sai na baka kuma da hula.
To.
Da kuma kuɗin wankin kayan na tsawon wata guda.
To Alhaji.
Duk in ka samo min labarin wannan yarinya.
Alhaji, an fa gama tun da ka ɗauko wannan layi ai shikenan.
Yi wani abati?
Ai ko ba abatin ne yake son sai na sauke shi daga layi.
Ko kakansa ne ma.
Yawwa wallahi.
Ko baka ji na ne?
Sai na sauke shi daga layi.
Yo kai ana magana aure fa.
Gaskiya ne, aure ba wasa ba ne kuma la sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba ne gaskiya. Gaskiya ne Alhaji.
Kaga.
Alhaji.
Yanzu wannan shine aikin da na baka.
Na gama. An gama, ka kaddara an gama. Na yadda.
Wai yanzu kana jin yanzu idan ka ce zaka ga yarinyar nan.
Ni fa duk wannan magana Alhaji ni fa na wuce ta fa, ni magana kuɗin kawai da kai magana ni shi kawai nake so.
Ai abin da nake so kana ji na da kyau.
Ina jin ka Alhaji.
Ka je ka gyara min maganan nan irin yadda ya kamata. To zan ji daɗin wannan.
Alhaji, maimaita magana kake tun ɗazu. Shikenan ka kafa mun kusa. Ka kafa in ba ka kafa mun kusa ba Allah ya tsine mu. Ka kafa mun kusa. Ba ni ka gani.
Ai ba wannan ba. Ka ji.
Ni fa idan kana san abu ni ma fa san shi nake yi. In kana kin abu ni ma fa kin shi
To ai a daidaita ta hau yanzu ba mu san inda ta nufa ba.
Ni na san inda zan same ta Alhaji.
Na ka ji. Da mangari ai duk tsiya dai mangari ba tana gidansu. Je gidan kurin ka ce za ta yi bako. Ina fitowa daga masallaci ka biyo. Muna gama cin abinci sai mu je gida. Wannan
Alhaji, maimaita magana kake tun ɗazu.
Riƙe nan.
Wannan nawa ne?
Ba ka ce man za ka ganta ba?
To na rantsi da Allah ko Kaduna ta je sai na bi ta.
Kai ko Abuja wuce.
Alhaji.
Eh?
Za ka ji. An gama.
Labaran labaran.
Alhaji an gama.
Labaran kusan yaƙi.
An shi kenan ba. Da gama wannan an gama Alhaji. Ai ko Kaduna ta je na nemo ta wallahi.
Kai. Ikon Allah. Kowa da ranar saka gani shi kuma yanzu da ikon Allah.
Allah ya sa ba kare.
To. Sannu.
Yawwa sannu. Hajiya Sama.
Daga ina?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida. Ya sajiya. Biki gane ni ba ko?
Eh, gaskiya ban gane ka ba.
Ai, a nan baya nake. Alhaji ne ya turo ni wajenki. Yana ƙaunar ki, yana son ki.
Wani Alhaji ɗin kenan?
Baki san shi ba, amma kin san gidan da na baya ai mai fulawoyi wanda zaki ga ana layi da motoci a ƙofar gidan.
Eh.
Ana sadaka koko da kosai.
Eh.
To shi wannan gidan yana son ki ya gani.
Gidan Alhaji Abba kenan.
Shi kin san shi ma shi. Kin san mutum ne mai shi ba ruwan shi, mutum ne mai dattaku, yana da girma mai dattaku, ga kuɗi a hannunsa. Ya ganki yanzu duk duniya ba yarinyar da ya gani yake so yake ƙauna irin ki. Shi ne ya ce na zo na same ki, idan kin ba mu dama ko kin ba shi dama da kanshi zai tako ya zo nan wajen. Kin ga ba girman shi ba ne saboda yana da kuɗi, ba girman shi ba ne, amma saboda irin da ya ganki gaba ɗaya ya mato a kanki, in kika ba shi dama za ki kafafuwan shi zai zo nan. Shi ne na zo na nema alfarma a wajen ki. Ba matsala, sai mai bayani.
Yanzu idan dai na har na fahimce ka, Alhaji Abba ne ya turo ka gurina.
Shi.
Haka ne?
Shi.
Ba matsala. Allah ya kawo shi lafiya.
Amin. Gaskiya na ji daɗi, wallahi na ji daɗi sosai, saboda za ki ji daɗi. Wallahi na ji daɗi ni ma na ji daɗi.
Eh, to na gode.
Yawa.
Eh.
Ki gaishe da Sajiya. Ki gaishe da Sajiya, na ji daɗi. Allah saka wani, na ji daɗi ba. Na gode. Sai an jima. Da kare ai wallahi ba zai shigo gidan nan.
Ikon Allah. Ka shigo, marabanku da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Ku zauna.
Ai sai dai zauna ƙasa Alhaji.
A'a, ka zauna.
A'a, kar ka A'a Alhaji.
Zauna. Ni na ce maka zauna. Zauna.
Aya, to shikenan. Shikenan. Shikenan.
Sannu ku da zuwa, bari in kawo muku ruwa.
To ba laifi, ba laifi.
Alhaji.
Kai fa mahaukaci ne.
Ba hauka ba ne Alhaji.
Ina jin ka.
Yarinyar tana kula da kai sosai.
Tun farkon zuwa muke nan kai kana wani magana, bari mana.
Cewa fa za ta kawo lemu.
Sarki.
Kai.
Yawa.
Ya hanya?
Lafiya. Hello, hello. Kai, ikon Allah. Wato a nan kike?
Eh, a nan nake Alhaji.
To,
Gaskiya Alhaji buran koma ƙasa.
To zauna mana, ba komai.
Ka zauna a ƙasa kuma?
A ƙyale shi.
A nan nake wallahi Alhaji.
Ikon Allah. Amma dai na ji daɗi. Wato wannan shine gidanki?
Eh, shi ne gidana Alhaji, wannan shi ne.
To.
Gaskiya yarinya kin yi ƙoƙari, gidanki yayi kyau. Amma tunda kina tare da Alhaji zai baki wanda ya fi wannan.
Kina so in baki wanda ya fi wannan?
Kake ɓoye mai
Ki faɗa? Ni na tambaye ki ai.
Ina so mana.
Yana da kyau duk abin da kike so ki faɗa min. Eh, ai an zo wajen.
Shi an gama, in dai a harka akwai ne da akwai ta kawai.
Wato irin yadda na zo na ga irin karɓar da kika yi min. Wai Bahaushe ya ce labarin zuciya To ni ba abin da zan tambaya, amma na ga abin da na gani.
A tambayi fuska.
Na gode da irin karɓar da aka yi min. Kuma na ji daɗi.
Alhaji ai ka wuce haka.
Ina so yanzu a baki gidan da ya fi wannan ɗin?
Alhaji me zai hana, ina so mana.
Zan baki wanda ya fi wannan. To
Na gode sosai Alhaji.
Babu komai.
Ka ga kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama? Ka gani ma saura kwana 5 na tafi umara.
Ka gani fa. Yarinya mai ibada. To kai ka ji fa.
Ɗan ka daɗe ai. Tunda ta za ta je umara. Idan ta dawo sai kai ƙoƙari sai ka bata kujerar hajji.
Wannan ai abu ne mai sauƙi. Kina dawowa kuma sai ki koma aikin haji.
Gaskiya Alhaji aya haka.
Menene? Aiki ne, ibada ne, aiki ne na lada.
To gaskiya na gode sosai wallahi, na gode.
Duk Alhaji na ƙaunar ki sosai fiye da tunaninki. Duk abin da kike so ki tambaye shi, babu abin da ba zai iya miki ba. Kawai illa abin da muke so kawai ki so shi, ki ƙaunace shi, ki cire kowa a zuciyarki, shine kawai abin da muke so.
Ai matsayin Alhaji daban a gurina, matsayin wani kuma daban a gurina. Saboda haka kowa shi zai yi abin da zai ƙwaci kansa kuma to kai dai ka dai san dai abin.
Gaskiya ne, duk wanda ya iya allansa ya wanke kenan.
Saboda haka
Ka ji abin ta faɗa.
To ai ka san ai ina son Alhaji sosai ko haka ne Alhaji?
Ni ma na sani ai zuwa nan da muka yi na sani, ni ma na ga alamu da yawa. Yanzu za mu
Sai dai in ce Allah ya ban mu tare.
Amin, amin, amin Allah, amin.
Amin Alhaji. Ni a Alhaji. In ɗan tambaye ka.
Ba komai, ina ji.
Wannan amma yana da cutar farfaɗiya ne?
Wannan
Sai in ga yana karkarwa, yana ɗan ban tsoro.
A ba wannan nan ba wannan.
Hanyar ki za ta toshe.
Ba wannan.
Wannan hanyar ki za ta toshe.
Kai, ni yanzu wannan dakata.
Alhaji ai Alhaji ko ka san Allah ni ba ko Alhaji ina jin daɗi, ina jin daɗi,
Tsaya kai do Allah. Ka ji jimana ka ji tsayawa ka fahimce ni.
ina jin ka Alhaji.
Yanzu da muka je, ai ni na ɗauka za ta wani cuccuɗe fuska.
Kai.
Sai na ganta sarai da ita amma. Yanzu yau kana ji na?
Eh.
Ban san irin daɗin da nake ji ba ma ni.
Dole ka ji daɗi ai.
Ka gane? Yanzu ita wannan yarinya, in dai ba canzawa ta yi ba, to in ka ga ban aure ta ba kuma wani abu ne muƙaddari daga Allah.
Eh. Za ta canza.
Eh? Me kace?
A ba komai.
Oh. Ca nike kai ma ɗan ciki kwalta ne baƙin ma. Ɗan baƙin ciki ko?
Ni Alhaji ni gaba ɗaya ma magana da kake gaya mana gaba ɗaya sai na ji jiki na ya sanyi. Na ɗauka yarinyar da muka je wajen ta irin soyayya ce za a je a yi tafi sha irin ta ɗan hole ɗin nan mu tafi. Kawai Alhaji kawai sai na ji gaba ɗaya kai na nema ka danne a ciki.
Kai,
Alhaji.
kai wani irin shashasha ne? Kai a tarihi ka taɓa jin ma wani ya ganni a wajen shashanci? Ni ba harka banza na ban taɓa yi ba.
Ban taɓa ji.
Ba kuma ita ce zai ta kai ni burinta ba. Ni so nake yi in aure ta. Magana ce ta aure ba wai magana ba ce ta shashanci.
To ai magana shashanci Alhaji mutum yana iya juyawa kowane irin lokaci a kansa.
To ni ban juya ba. Yawwa, ban juya ba. Kuma yadda na ga wannan yarinya kamar yadda na gaya maka, ungwana.
Allah Alhaji Allah ƙara ma imani.
Kaɗan ɗaya ƙara na, ka ƙara nauyin aljihu.
Ka san Allah Alhaji ai wanda yake tare da ita wallahi sai na kautar da shi. Na rantsi da girma Allah yana kautar da shi Alhaji.
Ko ma wane ne?
Kowa ai an gama ai. Ai an gama ai. Kai ka fa san ni fa ko uwar da ta haife ni fa bata san ni ba kamar yadda ka san ni.
Kana ji?
Na rantsi da Allah.
Ji, kai, jina.
Sai kan kuɗi ne Alhaji.
Sake komawa za ka yi ba ta yi bacci ba.
Zan ji.
Ka ce ni na aiko ka, na ce a kwana lafiya.
An gama ai. An gama. Alhaji an gama. Na gode Alhaji Allah ƙara arziki. Allah ƙara imani. Allah ƙara arziki.
Kudu ne da ke na.
Allah ƙara arziki.
Labaran labaran. Ai na riga na gano ka. Yayi. Salma, wato a gaskiyar magana ban taɓa samun wata yarinya wadda ta shiga zuciyata na kamu da ƙaunata irin ki ba.
Haka ne. Ni ma haka, Alhaji. Ni ma ina son ka sosai. To amma sai dai akwai wanda na yi wa alƙawarin aure.
Salma, na ji maganarki. Akwai wanda kika yi ma alƙawarin aure.
Amma kin san irin yadda na kamu da soyayyarki? Ina son ki. So ba na wasa ba. Kuma zan yi duk irin abin da na ga zan iya yi domin in ga na mallake ki a matsayin matata ta aure.
Alhaji, ba zan iya maka ƙarya ba, saboda akwai wanda na yi wa alƙawarin aure. Ba wai cewa ni ba na son ka ba, ina son ka. Ni ban zaci cewa ka zo ne da maganar aure a tsakanina da kai ba. Ni kawai na ɗauka ka zo ne kawai mu yi soyayya da kai.
Kai! Salma, dama kina yin aikin banza kenan?
Alhaji, ba haka nake nufi ba.
To ya kike nufi?
Baka fahimce ni ba. Abin da nake nufi shine akwai mutane da yawa irin ka da suke zuwa min da soyayya, amma sai dai ta sha bamban da taka. Don kai ne mutum na farko da ka fara yi min maganar aure tsakanina da kai.
Allah sarki. Salma, gaskiya yanzu kin ƙara nuna min cewa ke mutuniyar kirki ce. Kuma ƙaunarki ta ƙara samun matsayi a cikin zuciyata. Ina son ki, kuma na ji daɗin maganarki. Ni abin da nake nufi kenan. Kuma ba zan ja da baya ba. Maganata ta baya ita ce dai. Zan yi duk iya ƙoƙarin da zan yi domin in ga na mallake ki a matsayin matata. Ina so ki gane wani abu. Salma, irin son da nake miki, ko ta wace hanya sai na aure ki.
Alhaji, cewa fa kai fa ko ta wace irin hanya.
Ƙwarai kuwa.
Ya za a yi ka faɗi haka?
Saboda ina son ki.
Alhaji, ba zan iya yaudaran ka ba, sai dai mu soyayya. Amma na riga na yi wa wani alƙawarin aure. Ba zan iya saɓa masa ba. Amma ka ce ko ta wani hanya. Alhaji, kar ka yaudari zuciyanka akan cewa lalle sai ka aure ni ko ta wace hanya. Kin san me? Ni dai gaskiya na san na yi sa'a. Allah ya bani kyakkyawan saurayi mai sona, mai ƙaunata. Kuma sannan sai Allah ya bani tsoho mai kuɗi kuma mai sona shi ma mai ƙaunata. Kin ga na kwashe duka biyu kenan.
Gaskiya kin more. Da ma a ce sauran mata su sami irin nasarar da kike da ita, Salma. Su ma da sun ji daɗi.
Kowace mace tana tare da nasararta. To amma kowace mace akwai lokacin da nasara za ta tadda ita. Kin san komai akwai lokacinsa.
To Allah ya ba kowa nasa raba.
Amin, kamar yadda ya baki. Ni kin san me? Bari zan wuce gida. Dama na ce bari in zo mu gaisa.
To sai kuma yaushe?
Ke kullum sai dai ni in ta zuwa, ke ba ki ji.
Shikenan.
Ko ɗan tsohon nan ke da zai bar ki ba.
Sai an jima, anti. Na gode da ziyara.